Kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa tare ni mai gabatarwa Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kamar yadda ka sani, shi wannan shirin namu na Zauren Matasa shiri ne na matasa, yayin da muke gayyato matasa daban-daban domin zuwa hira da kuma tattaunawa tare da su a cikin wannan shirin namu. A shirin namu na yau za mu tattauna ne tare da matashiya, inda za mu hira game da wato illolin rashin sana'a ga matasa a wannan zamanin. A shirin namu ne muna tare da baƙonmu kuma matashiya, amma masu kallon mu, sai mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, idan muka dawo zan bayyana muku baƙon tawa ta yau. A dakace mu. Barkanmu da dawowa daga hutu takaitaccen lokaci, masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwati talabijin ɗinku. Idan har sai yanzu kuka kasance tare da akwati talabijin ɗinku, muna cikin shirin namu na Zauren Matasa tare ne mai gabatarwa Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kamar yadda na faɗa muku a baya, a shirin namu ne muna tare da bakon wadda zan bayyana muku ita a wannan lokacin. Ba kowa bace illa face Hurairatu Muhammad. Barka dai.
Yauwa, barka Firdausi.
To, kamar yadda ka ji, yau shirin namu za mu yi magana ne game da wato illolin rashin sana'a ga matasa. Bisa ga abubuwan da kike wallafawa a shafukan ki game da yadda kike son ƙarfafa matasa su shiga wato sana'o'i da kuma sauran abubuwa, shi yasa a yau muka gayyace ki. To, da farko dai mu so ki bayyana masu kallon mu ko wace ce ke.
So sunana Huraira Muhammad, ni 'yar Adamawa ce, kuma na yi makaranta a nan Keffi, State University Keffi, kuma ni ma'aikaciya ce, kuma hakan nan dai ni 'yar kasuwa ce.
To, masha Allahu. To, da farko dai za mu so ki faɗa mana wani irin amfani da kuma mahimmanci ne shi sana'a yake da shi a gabaki ɗaya, in ce ba matasa ba, yanzu zan fara daga baki ɗaya.
Generally kenan. Gaskiya sana'a, ko kana aiki ko baka aiki, sana'a yana da kyau sosai. Saboda ƙila inda kake aiki ba wani kuɗin kirki ba, kuma responsibility suna da yawa. Ta gefen iyaye, gefen 'yan uwa, gefen 'ya'ya, gefen na kanka ma, kanka ma kaɗai ma kuɗi ma wani abu ne.
Ƙwarai da gaske.
So kin gani, sana'a is very important, yana da kyau sosai gaskiya. Sosai sosai, yana toshe wasu hanyoyi, yana ƙara ƙima, yana ƙara mutunci, yana ƙara irin ka zama ka bunƙasa a duniya, kowa ya san ka, kuma rufin asiri ne sosai sosai kuwa, rufin asiri ne sana'a. So ba lallai sai in kana aiki ana biyan ka shi kaɗai ne wanda zai yi sustaining ɗinka ba, a'a, in ka haɗa da na sana'an nan, kaga shi kenan, komai ka na tafiya daidai, baka da matsalan komai. Bare ga wannan ƙasar yadda ake fama, komai ƙaruwa yake, komai yau ka taɓa wannan an ce maka 20, jibi in ka taɓa sai ki ji an ce miki naira 50.
Ƙwarai da gaske.
So kin gani, dama ɗan kuɗin da ake baka komai kayi budgeting ɗin, sai kiga kuɗin ya zo ya maka kaɗan. Amma in wasu income na shigo wasu gefe, shine ta hanyar sana'a, to kin ga wannan ba za ka taɓa samun matsalan komai a kai ba. Dan za ka ga an ce maka 50, ai ba za ka ga ɗauke shi wani abu, saboda kana da enough kuɗi. Ka san in ka fita za ka samu.
Ƙwarai da gaske. Kai mai nima ne.
Saboda aikin da Yawwa.
Kai mai nima ne a koda yaushe.
Shine dai dan gaskiya sana'a tana da kyau sosai. Sosai.
Ga kuma rufin asiri kamar yadda kika faɗa.
Rufin asiri ne sosai gaskiya. Rufin asiri ne.
To, yanzu za mu je ga matasa. Wani irin mahimmanci ne shi wannan sana'a yake da shi ga matasa?
Yana da mahimmanci sosai, Malama Firdausi. Sabida za ki ga yaro ya ina son ma in yi magana ma daga iyaye ma tukunna. Ya kamata tun yaro yana ƙarami, da zaran ya fara zuwa makaranta, ya fara magana, in ya je makaranta a ɗora shi ga hanyar neman sana'a kuma. Ya je makaranta ya dawo, sai a tura shi, a'a, kai ka je ka yi aikin makanikanci. Ka tafi da yamma ka je ka koyi yadda ake kafinta, yadda ake yin tiling, yadda ake ceiling, yadda ake gini, yadda ake saka kwano. Kaga in yaro ya gama makaranta, Allah ya zo ya sa ba a samu aiki ba, tunda aikin namu dai sai a hankali.
Ƙwarai da gaske.
Da kyar ake samu, saboda mun yi yawa, gwamnati ba za ta iya ɗaukan dukan mu ba.
Ƙwarai da gaske.
So kin gani, in ya samu wannan aikin yana yi, shikenan magana ya ƙare. Ya gama aikin shi, ya gama makarantar shi, ya gama NYSC ɗinsa, yana da aikin hannu. Ba ruwan shi da jiran sai gwamnati ta kira shi ko ta ba shi aiki. Kin ga in yana sana'an nan, taimako ne ga kansa, taimako ne ga iyayensa, kuma taimako ne ga 'ya'yansa, kuma danginsa.
Kuma taimako ne ga al'umma gabaki ɗaya, domin ba a san wa zai taimaka ba.
Al'umma gaba ɗaya. Yawwa, kin ga nan gaba ma in ya zo ya zama babba a wannan sana'ar da yake, zai sake ɗaukan wasu.
Ƙwarai da gaske.
Zai yi grooming wasu wanda su ma za su taso da shi.
Kin ga za a samu ƙarancin rashin kuɗi da kuma talauci a duniya. In dai za a natsu a yi wannan aikin hannu da kuma sana'o'i. Komin ƙanƙantansa in dai yana kawo kuɗi, Alhamdulillah, sai a yi haƙuri da shi ai ta yi.
Ƙwarai da gaske. To kamar yadda kika ce ma iyaye ya kamata tun yara suna ƙanana su sa su hanyar wato neman na kansu.
Neman na kansu haka.
Na yarda da wannan maganan sosai. Kin ga akwai a wasu wuraren za ki ga cewa an je Islamiyya, 'yar ƙaramin yarinya ɗan ƙulla mata ɗan gullusuwa, ɗan madarar kuka,
Yauwa ke kam su halan kwabo, yauwa, sosai sosai.
ƙwarai da gaske, tasbin malam, duk an ƙulla musu suna saidawa. Duk waɗannan hanyoyi ne na koya wa yaro sana'a tun yana.
Hanyoyi na koya ma yaro sana'a.
Kuma kin san idan yaro ya tashi da haka sai ki ga shi zai kasance mai son neman na kansa a ko da yaushe.
Shikenan bayi da matsalan komai, bai da matsalan komai. Kin ga ko ma kaina zan iya yin example da kaina. Mun taso in baki manta ba, mun taso muna kitso a gidanmu.
Mm. Mm.
Dukkanmu muna kitso. In an je makaranta an dawo, in an salamu alaikum za a yi kitso. A Huraira ki fito ki kitso. A Ummi Shafa sai mu fito muyi kitso.
Mm.
Bai hana mu makaranta ba, bai tare mana mu'amalar mu da mutane, bai tare komai ba amma kuɗi yana shigowa.
Ƙwarai da gaske.
Bayan mun gama makarantu kamin ki samu aiki, kin fara kina sana'an ki dama kin taso da shi.
Mm.
Ɗan biyar goma, ɗan 1,000 2,000 ba zai zama maka matsala ba sai kin jira iyaye sun bayar ko kuma ki noƙe a kan gado kina kiran wani saurayi kina mishi urgent 2K. Kamar yadda ake wai urgent 2K.
Ƙwarai da gaske.
Kina da 2K ki a account ɗinki, kin ɗan ga slippers, kin ga hijabi, kin ga gyale sai ki saya da kuɗinki.
Mm. Ba sai kin ce a bani a bani ba.
Yauwa, yauwa, to haka su ma mazan ya kamata barbing su koyi yadda ake aski.
Mm.
Akwai sana'o'i da yawa da dama wanda su suna ganin sun gama makaranta suna da degree ɗinsu, suna da masters ba za su iya su je wai su je su buɗe shago suna aski ba.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Su ba za su iya su je kawai suna ɗaga wani fenti suna fenta gida ba bayan suna da BSc a kwance a gida ko masters.
Ƙwarai da gaske.
To menene amfanin result ɗin?
Ba amfani tunda ba ka yi amfani, ƙwarai da gaske.
Babu kuɗi to. Ba kuɗi.
Akwai takarda amma kuma babu hanyar da kuɗi zai dinga shiga.
To za ki ga maƙwabcin shi maybe yaron ma bai samu ya je makaranta ba, iyayensa sun sa shi koyon sana'a yana ɗan koyon sana'ansa. Kai kuma da ka gama kana zaune za ka ji yaron nan fa ya yi aure.
Ƙwarai da gaske.
Kana zaune za ka ji yaron nan fa ya gina gida. Kana zaune yaron nan fa ya tafi hajji. Kai kana nan ka kai shekara 35. Ba ka tsinana ma kanka komai ba.
Ƙwarai da gaske.
Gari na waye ka fara Hajiya ba abin da za a samu yau ne?
Haka ne.
Hajiya ta ce ƙannenka sun cinye ba abinci a gida.
Haka ne.
To saboda ba ka da aikin yi.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Za ka ɗan fita ɗan data ₦100 magagara yake sai an sosa kai.
Haka ne.
Hajiya dan Allah baki da ɗan wani abu ne ki ɗan mini? Yaushe za ka fara mata? Ta daɗe tana maka, ubanka ya daɗe yana maka tun kana ƙarami ka kai shekara 30 40 ba ka fara ba su komai sai sun rasu tukuna.
Haka ne.
Why not wannan da ka gani yana koyon sana'a yana sana'an hannun shi nan maybe shi aikin shi tiling ne, je ka same shi ko ƙaninka ne.
Haka ne.
Ka ce mashi don Allah da Annabi aikin nan ina son in koya. Ya ake yi?
Mm.
Kana bin shi. Kun je kun yi aiki yau, gobe kun yi, jibi kun yi, kamun ka sani in an bashi aiki da ya masa yawa zai tuna ashe akwai maƙwabci na da ya koya aiki a gurina.
Haka ne.
Wane zo akwai gidan da aka ce mini za a yi aiki amma zan je wani guri in yi kaza, kai ka je ka yi kazan nan. Kamun ka sani shi ke nan ka yi nisa.
Mm.
Bare zamani yanzu da ake ta ginunnuka anyhow ko ina kika je gini ake yi. Ka ko to saka window ma shi ma aiki ne.
Ko ɗiban ƙasa ma za ka samu kai ka samu kuɗi. Mm. Mm.
Saka ƙofofi duka aiki ne. Lallai sai wanda bai yi makaranta ba ne zai yi aiki?
Ƙwarai da gaske, maganan ki dutse.
To a'a, ya kamata gaskiya matasa su tashi tsaye su nemi abin da za su yi.
Haka ne.
Zaman nan baya da amfani.
To yanzu za mu koma game da wato raina sana'a. Kamar yadda kika faɗa kin yi magana game da kin tashi sana'anki yin kitso ne kuma a gidan kuma kuna yi kuma ba ku raina kuma kuna ɗan samun kabo sisin ku a ciki.
Mm. Kitso ne, kitso ne, kitso. Ba mu raina shi ba. Mm.
To akwai matasa waɗanda sun iya kitson, sun iya ɗinki, sun iya wasu ayyuka amma basa son yi saboda sun raina sana'a.
Mm.
Me za ki iya ce game da waɗannan matasan?
To ai kin ga shi ne ma matsalar da ake samu.
Mm.
Rena abu. To ta yaya za a samu albarka? Ai dole sai ka fara da kaɗan ne.
Ƙwarai da gaske.
Sai ka roki Allah sai Allah ya saka maka albarka a ciki.
Mm.
Yau muna kitso a gidanmu. Maybe a cikin gida muke yi. A kwana a tashi sai kai kitso a cikin gidan nan bai yiwu ba saboda muna da customers da yawa.
Mm.
Why not to mu buɗe shago? Sai mu buɗe shago mu ci gaba dai lokacin da muka fuskanci dukanmu mun watse duk an tafi makaranta masu aiki sun tafi aiki.
Kamin ka sani ka ɗauko mutane sun zo suna yi. Kamin ki sani kin rubuta hairdressing waye waye a jikin shagonki. Kan ki sani suna yayi nisa. Sai a ce ai kaf anguwan nan babu gidan da aka iya kitso kamar gidan su Huraira.
Kwarai da gaske.
Amma da a ce mun rena shi a farko, da ai ba zai yi nisa ba. So yanda ka fara kaɗan kaɗan, sai ka roki Allah, sai Allah ya sa maka albarka a ciki. Komin ƙanƙantansa. Kuma kar ka yi tunani saboda kai ka yi nisa a karatu, ka yi, ya za a ce yau ka fita kai ne kake ɗaga block. Ai ya zama maka abun nan, ya zama reni, mutane za su a ce me amfanin makarantar da ya yi lokacin da ya sha wanka ya tafi makaranta, ga mu da ba ma yi makarantar ba ma kaza, kin gane? To irin abin da ba su so kenan. Sun fi son su sha wanka, a riƙe babban waya, a riƙe iPhone, ana yawo a unguwa babu ko sisi a aljihu.
Kwarai da gaske.
So kar a rena wannan komin ƙanƙantansa. In kamar yadda na ce miki ɗaga block ɗin ne ma, za su iya yi. Kai ne mai zuwa ka ɓarke siminti a kwaɓa yashi, kana ɗaga kana miƙawa. At the end of the day an biya ka.
Kwarai da
In daily ne, in weekly ne, an baka kuɗin ka, ka dawo gida ka yi wankan ka fes fes, kana da neran ka a aljihu.
Kwarai da gaske.
Ko ba haka ba, garin dawowa ma kin hango wani tsire ko wani abu ka saya ka kawo ma mamanka, Allah sa albarka. Haka yana da daɗi.
Haka ne.
To ka zo ka kai munzalin da ka ga za ka iya yin aure, wannan sana'an zai iya aurar da kai. Zai aurar da kai tsaf, za ka yi aurenka. Saboda yanzu in ka je neman mace ma, farko abin da za a fara tambaya, amma daina tambayar addinin shi ko yare.
Kwarai da gaske, sana'a.
Sana'an shi za ta bi, ina yake aiki. In an ce ba aiki yake yi ba, to sana'an shi fa? Sai a ce me? Me za a ce?
Baya komai.
Kamar wani labari da na gama ji, wai shi yaron wai yana part one. Sai kuka yake yana ta suma, yaya me ya faru? Wai budurwar shi an yi engaging ɗinta, za a mata aure. Baya komai fa. Part one ma yake.
To me yake so ta yi, ta jira shi kenan?
Wa ya sani? To kin ga ba ma shekarun ne ko kuma level ɗin shi na karatu ba.
Rashin sana'a.
Da a lokacin yana da abin yi, da ya aure ta.
Kwarai da gaske.
Ba mamaki ta ce mishi wane fa an ce fa in fito da miji.
Sosai. Tabbas.
To baka komai. Pure water ma ba sayarwa kake yi ba, bari a ce to yana ɗan sayar da pure water, maybe za a lallaɓa, sai a ce to ku tafi, Allah ba da zaman lafiya. To ba abin da yake yi. Babu.
Haka ne.
Haka nan aka aurar da ita ya shiga tashin hankali. To kin ga da yana da abin yi, ba ruwan shi da tunanin cewa a'a shi fa babba ne, iyayensa masu kuɗi ne, shi fa ba zai tsaya yana wani wahalan kaza. Kin ga wasu fa sun iya tuƙi.
Sosai.
Sun taso a inda iyayensu suna da motoci, sun iya tuƙi, sun koyi tuƙi tun suna 14, 15, 16. Why not kuma ka using wannan motan kana ɗaukar passengers? Kamar cikin gari Abuja, ka ɗauki mutum drop, nan da nan an baka 500, nan da nan an baka 1,000, nan da nan an baka one five. Ka sha wankan ka, ba dai wankan ne dama damuwarsu, su yi wanka su tuƙa mota a gansu ba, kin gane?
Haka ne.
So in sun yi wankan da sun fita, sai su using wannan talent ɗinsu nan na koyon motan da suka riga suka iya, sai su using ɗin shi a sana'a.
Tabbas.
Suna ɗaukan passengers, kamun ki sani kuɗi ya taru har ya aje wannan motar nasu na gida, ya sayi nashi na kanshi.
Kwarai da gaske.
A kwana a tashi kuma sai dai ki ji ai yayi nisa. In the process of yin tuƙin nasa ma zai iya ɗaukan wani babba. Ka wane nan ka kayi makaranta? Eh, na yi makaranta, ban samu aikin yi ba ne, kawai na ce bari in ɗan lallaɓa da tuƙin nan. To shikenan, babu damuwa. Ba ni takardunka ko ba ni numban ka. Allah ya buɗe maka hanya kenan.
Kwarai da gaske.
So kar a rena abu, ni ya za a ce ina tuƙin taxi? Ni ɗan gidan wane wane ina kaza. Ɗan gidan wane wane, to me ya tsinana maka wannan title ɗin?
Ba komai wallahi, ba komai.
Ai title bai tsinana maka komai ba.
Aljihu bai cika ba ai.
Ɗan gidan Alhaji wane, ɗan gidan wane, ba ka da ko naira 5. Kana tare da yarinya kun yi shekara 5, 6, tana ganin wanda he's ready za ta yi auren ta.
Kwarai da gaske. Wa ke jira?
Yana da kuɗi to. Yana da kuɗi.
Sai ki ga yanzu ana ce cousin, cousin ko kuma me ake ma kiransu masu zuwa daga bayan nan?
Cousin da bestie da kuma me ake ce ma wannan late comer.
Late comer, ƙwarai da gaske. Amma kuma wasu abu ma laifin maza ne. In kana da sana'a, ba mace, musamman kun yi soyayya, ba mace da ta ƙi ka.
To. A ina?
Ka samu sana'anka, babu wani magana late comer ko kuma cousin kuma.
Shi late comer, in kin fahimci late comer da kuma cousin ko bestie, ai suna da abin yi ne.
Kwarai da gaske.
A suna da abin yi, sassa ta tsallake ka ta je masu. Sai ta ce maka ai wallahi a gida ne aka ce mini sam sai dai auri wannan ɗan uwan mun nan. To alhalin ƙarya ne. Ta gan shi da naira ne.
Kwarai da gaske. A nima na kai kenan.
A to.
To a daidai wannan lokacin bar mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci. Da fatan dai masu kallon mu kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku, muna cikin shirin namu na zauren matasa. A daidai wannan lokacin za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci da har muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu. Barkanmu da dawowa daga hutu takaitaccen lokaci masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Muna cikin shirin namu na zauren matasa tare ne mai gabatarwa Firdaus Musa Ɗantso da kuma matashiya baƙuwata ta yau, wato Hurairatu Muhammad. Barka dai.
Yawwa, barka.
To yanzu za mu je ga wato wasu illoli da shi rashin sana'a ke da shi ga matasa.
Gaskiya yana da babban illa sosai, Malama Firdausi. Sosai. Sosai. To babu abin da zaka iya ma kanka.
Ƙwarai da gaske.
Ai wannan babban illa ne. Maybe iyayenka dama su ma ba su da wani abin yi sosai hakan nan, su ma suna lallaɓa rayuwa ne. Kin fahimta? Sai ka zo ka kai munzalin da su suna tunanin yanzu sun huta za ka musu. To sai ka zo ba ka yi. Ai wannan ma iyayen yana ci musu tuwo a ƙwarya ne, ko ya ake sa Hausan ne, za ki gani kullum suna cikin ɓacin rai, suna cikin takaici saboda ba ka iya musu komai.
Sun gaji.
Ba abin da kake iya musu. Yau in sun kwanta rashin lafiya ba su da inda za su je su nemi tallafi, kuma da sunan wai suna da 'ya'ya. Babu abin da 'ya'yan nan suke tsinana musu, sun cika gida ne kawai. Baban ya fito tun kuna ƙanana yake wahala har kun girma, ya sake fita ya roro a nan, ya roro a nan, zuwa tuƙa tuwo, kana zaune ka lanƙwasa gwiwa ka sake ci. Yaushe za ka fara musu? Kin ga wannan ma babban illa ne. Baka taimaka ma iyayenka ba.
Sosai.
Sai a zo kuma taimakon naka kan. Taimako slippers ɗin nan gagaran wani yake yi.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi slippers gagaran wani. Sai baban shi ya saya, na baban ya ɗan fara tsufa ya ɗauke ma baban. To bai da kuɗin saya.
Haka ne.
Kuma in kin bincika yayi makaranta, shi yana ganin yayi makaranta bari ya nemi abin yi ba.
Tabbas wasu ma hatta wato kuɗin siyan koko na karin kumallo ma sai an nema.
Ba shi ne abin da na gama faɗa miki, sai in sun tashi da safe, Hajiya ana sosa kai, ba komai ne a kicin ɗin nan.
Ƙwarai da gaske.
Eh, sai su ce 'yan uwanka sun shanye sun tafi. Lokacin da sai nemi waya fara flashing abokanai, waye ne a gida? Wane wane kana ina ne? Bari in zo in same ka, ya sha trekking ya zo ya samu abokin. Baka da wani abu ne da Allah kaɗan ban fa karya ba tun safe. Kuma a lokacin in kin duba 12. Shine aboki ya ɗan ce ni fa 100 fa nake da shi, ni ma gashi. To yaushe za ka taimaki kanka? Amma in kana da sana'a fa, baka da wannan tsabgan, baka da wannan matsalan, baka da abun nan. Ka tashi da safe ka yi wanka ka tafi gurin neman abin da za a ci. Mamanka ta ce to babanka fa bai aje ko sisi ba, to Hajiya bari in na fita zan san ya za a yi. Can anjima ka turo yaro da 500, 1,000.
Ƙwarai da gaske.
Kin ga babban taimako ne.
Sosai za ta ji daɗi sosai ma.
To in baka sana'a ina za a samu? Ka kai shekara 40, 'yan mata ma ka gagara ka tsayar da ko ɗaya ka ce kana son ta.
Saboda babu abin hannu.
Babu. Wa zai saurare ka? Babu. Ba mu zo duniya mu sha wahala ba fa mu mata. Ba ruwan mu da wahala.
Ƙwarai da gaske.
A'a, ka tashi ka nema. To kin ga wannan illa ne.
Sosai.
Ya kwanta rashin lafiya ma ₦5 na paracetamol ma gagaransa yake yi. Kayan sawa ya zama matsala. Kullum yana ɗinka, menene ake kiran su, gambari ne ko menene, ana lallaɓawa. Wani ma ina ma ya samu ya saya wannan.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ya kai munzalin da zai iya nema ma kansa. Kin ga illa ce sosai. Baka isa ka fita ka yi magana a guri a ji ka ba.
To ƙwarai da gaske, wa zai kalle ka?
Babu. Babu.
Da me kuɗi ake yi?
Ba martaba. Babu wannan rufin asirin, babu. Girmama wannan babu. An daina girmama ka ko a family. In kun taso ku 10 ne a family, ana da mutum ɗaya wanda yake da aikin yi, yana sana'a sai yana kawo kuɗi gida. Ko ƙaninka ne.
Da shi za a yi.
Za ka ga in ka ce baba ya kamata ka zai ce to bari mu kira Ɗan Ladi. Ɗan Ladin nan fa ƙaninka ne na uku.
Ƙwarai da gaske.
A'a, Ɗan Ladi ya ce fa kaza. Ya ka iya to?
Sai haƙuri.
To kin ga illa ce. Ka kwanta sai dai ka yi ta kuka da daddare. Kuma kana da abin yi, ba wai ba ƙafa ba, ba hannu ba, ba idanu ba, akwai su. Kuma wanda zai taimaka maka ne. Abubuwa wannan hannaye da ƙafafun duk su ne taimakon naka. Ka fita ka yi aikin ƙarfi. Ko aron 5,000 ne ko 50,000 ko 10,000 ka yi, ka ɗan fara wani abu. Sai ka roki Allah kuma ka nemi taimako a gurin iyaye ka ce ku taimake ni ku sa mini albarka.
Allah zai sa maka albarka. Wahalan dai a tashi ne a fara yi. Da zaran ka tashi za ka miƙe.
Ƙwarai da gaske.
Shine dai.
To na ga kina ta maganan matasa maza, matasa maza. To yanzu za mu koma ɓangaren mata su ma. Me za ki iya ce game da wato illolin rashin sana'a ga wato matasa mata?
Abin da ya sa kika ga na dage da maganan maza, saboda su ne ginshikin komai, ko a gida, ko a waje, ko a gidan aure. Sai namiji ya kawo naira 100 kamun mace sai ta kawo 50 ko 20.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa kika ga na dage da maganan maza. Su ma matan is very important. Yanzu bare mazan mu na yanzu da suka fara suka ƙirƙiro wani abu, sai wani mutum kamin ya aure ki sai ce 50-50. To.
To sai ki ji wasu maza suna ce a haɗa wato ƙarfi da ƙarfe.
Wato 50-50 kenan. So in baki da abin yi fa. Wani ma yanzu fa in ya hango mace tana wucewa zai tambayi, "Wa ƴar gidan waye ne wannan?" An ce Alhaji wane wane. Ta yi makarantar, an ce eh, to me take yi? Za ta ce bata dai samu aiki ba amma dai tana ɗan sayar da wasu kaza. Ah, to shikenan macen aure ne.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske abin da ke
Sai su ce ah, macen aure ne tunda tana da abin yi. Wato ba za su iya ɗaukan nauyin ki 100% ba. So kin gani in kana da abin yin nan yana kawo respect ko a gidan aure ko a gidan iyayenki. In ma baki aure ba kina tare da ƴan uwanki da iyayenki, akwai wannan respect ɗin. Baki zama musu liability ba. Number one, za a ce ke kin ƙi ki yi aure, ke kuma kina cinye mana tuwo ba kya komai. Amma in dai kana aiki fa, kin tashi da safe kin yi wankan ki kin tafi. Ai kin tashi da safe kin ce to bari ki je fa dan kin yi placing order an ka kawo miki takalman ki da su jakkunan ki da su atamfofin ki na sayarwa. Kin je kin kawo kin jibga a gida. "Salamu alaikum, atamfa kaza nan an ɗauka." Mahaifinki da mahaifiyarki ma su ma za su ji daɗi. Kin taimake su, kin taimaki kanki. Hakan nan kuma a gidan aure. Haka kuma in kina da yara, ba sai kin kira mijinki kin je wani supermarket kin kalli, shi fa 10,000 ya baki. Ya ce gashi ki je ki saye da shi. On reaching there sai ka je ki ga takalma da su mai 10,000 nan fa ba zai biya buƙata ba. Kin ga in kina da kuɗi menene sai ki cire ki kara, ai ɗanki ne. Sai ki masa. Ko kuma kin je saya ma yaron sai kika hango wani gyale da kike ƙauna. Ai ba sai kin kira shi kin ce kaza ba, kina da kuɗin ki, kin ja gyalen ki kin ba da kuɗi kin tafi. Kin ga kin taimaki kanki.
Tabbas.
Shi ma akwai wannan respect da zai baki. Ya san kullum ba kya tambayan shi na kati. Baki takura masa cewa ni fa zan je gidan ganin mama na ban kuɗin mota. To wani ma in zaki tafiya, zaki je can ƙauye ganin iyaye. In a misali kina gidan aure, kuɗin mota kaɗai zai baki. Baya son ya san ko kin saya sabulu, ko kin saya omo, ko kin saya atamfa wanda in an yi sallama, "A sara kin zo ce ya gidan?"
Ce gashi.
ga Tsaraban ku. Ba ruwan shi da wani kuɗin mota zai dungura miki, shi ɗin ma yana tura baki yana fushi kamar kin sa shi dole.
Ƙwarai da gaske, haka ne.
Amma kina da kuɗin ki baki da matsala. Ki je ki ma iyayenki goma sha su sa miki albarka. Ko dan iyayen nan mata su tashi tsaye, ko dan iyaye da kuma samun wannan daraja a gidan miji. Dan babban daraja ne.
Tabbas.
Ba zai so ya rabu da ke ba, ya je ya ɗauko wanda ba ta komai ba.
Za ki ma ji an zo ana ce ƴan uwan shi sun ce a'a muna buƙatan kaza, yaya muna son kaza, zai ce je ku tambaye
Je ku tambaye wa, sai ce kin mallake shi.
Sosai, sai cikin mallake saboda Sosai mana.
Ai shi ma yana benefiting. Yana benefiting sosai dan ya san kina kawowa. In kin buɗe kin shiga kicin zaki riƙe duba safe na aje magi, kin ga magi ya kare, ba sai kin je kin naɗe kafa da hannu kina jira sai ya dawo a yi girki ba.
Tabbas.
Za ki ɗan duba jakanki ɗan naira 20 10, kin aika magi kin yi girkin da shi.
Haka ne.
Kin samu lada.
Tabbas.
Ai ba wai za ka yi don halinsa ba ne. Ka samu lada.
Kuma haka ma zai ma ƙara girmama ki.
To.
Kuma don darajar ma auren ki ma
Sosai, sosai. So sana'a is very important ga mata ma.
Tabbas.
Sosai. Kin ga mu mata muna da buƙatan kaya.
Tabbas.
Muna ƙaunan kaya sosai. Ko yau kika yi ɗinki, kin je fa shagon ɗinki karɓar ɗinkin ki fa sai kika ga yana ɗinka wani lace ko material. Kai, material nan yayi kyau. Waye mai sha ina aka sace? Ai wane ne yake sayarwa. Za ki buƙaci ki saya wannan kuma.
Haka ne.
To ba ka sana'a komai, wa zai ta maka wannan hidima? Ai zai gaji.
Za ka siya.
To, zai gaji.
Ƙwarai da gaske.
So ko don taimakon kai ma, sana'a ga mata is very important sosai. Saboda muna da son ƙyale-ƙyale.
Muna son ƙyale-ƙyale, muna son, in short, abincin da za mu ci mu sai mu ce sai akwai kaza, sai akwai kaza.
Ƙwarai da gaske.
Shi ya riga ya wurga miki 1000 ya wuce kayan shi na cefane. Kin je kin siyo nama da ɗan kifi da su mai kuɗi ya ƙare. Maybe kin hango su banda su mai kina buƙatar ƙarawa. Sai ki da kuɗin ki. Dama ma cikin ki ne.
Sosai.
So shi ma dai ƙarin wani girma ne da kuma matsayi da komai a fuskan al'umma, fuskan 'yan uwa, fuskan miji ma gaba ɗaya.
To yanzu zamu kuma ga wato shi illar rashin sana'a ga wato lafiyar ƙwaƙwalwarmu da kuma halayyarmu.
Kin gani, in mutum baya sana'a, akwai wani abu da ake cewa zai shiga frustration, zai shiga depression, zai same, zai kama shi.
Tsananin damuwa kenan.
Tsananin ya shiga tashin hankali da damuwa, ya ga sa'o'insa sun mallaki abun nan, abun hannunsu, suna da abun yi, in short sun yi settle down a rayuwarsu, kai kuma har yanzu baka san me ka kama ba. So kin ga wannan tunanin, kamin ki sani mutum ya shiga cikin depression.
Tabbas.
Sai dai kaga yana ramewa, ya je mai, an je an gwada sai a ce hawan jini ya kama shi. Can an je an gwada an ce yana da wani serious high BP da in short, to kuɗin da za a treat ma aiki ne.
Tabbas.
So kin gani? Amma in kana da abin yi, wannan su depression su mai duk ba ruwanka da su.
Ƙwarai da gaske, kin ga wannan ma maganar depression ɗin ke, sai ga yanzu a wato binciken da yawancin mutane suka yi da kuma rahotanni da wato na ɗan bibiya, yawanci masu wato kashe kansu, wato suicide kenan, matasa ne.
Masu
Kuma duk a dalilin tsananin damuwa ne, wato depression.
Kuma in kin bincika waɗannan Masu hanging kansu, masu shan magani su mutu nan, ba su abu, ba su da sana'a.
Su kashe kansu. Ƙwarai da shi ne, saboda haka ne tsananin damuwa da depression ɗin kenan shi yake jawo hakan nan.
Abin da suke yi. In kin lura, ba su da abin yi. So wannan tashin hankalin sai ya sa kuma yaro ya shiga shaye-shaye.
Ƙwarai da gaske.
Abokin shi ya zo ya same shi ya yi tagumi, ya yi nuƙu. Ya yi ne abokin su ce wallahi ya shiga damuwa. To sha wannan zai kwantar maka da hankali.
Ƙwarai da gaske.
Ya sha ya ji ya tafi, ya fita a duniya, ya fita hayyacin shi na awa 1, awa 2. Ya dawo hayyacin sa ce kai, ƙara min wannan abu da na sha na ji daɗin shi.
Haka ne.
Hankali na baya duniyan ma.
Haka dai za a ci gaba har ya zama hali.
Kamin ki sani Shikenan, he's addicted to it. So kin ga kuma an samu matsala ga health da kuma ƙwaƙwalwa kenan.
Tabbas. To ga mata kuma me za ki iya ce?
To mata kuma, in ma ba kya gidan iyayenki, in kina gidan mijinki ne, babban ƙalubale ne. Saboda wannan respect ɗin ya mazan yanzu dai nake magana, ba kamar iyayenmu na da ba.
Ƙwarai da gaske.
Mazan yanzu, kin gane? So wannan reni da tozarci da cin mutunci ya fa shiga tsakaninku. Saboda kullum ke kina cikin demanding. Kullum fa kina cikin demand. Yau in zai fita kin kira shi pampers ɗin yaro, gobe kin kira goggo na ta haihu, jibi kin kira cousin ɗina aurenta, gata fa zan tafi kaza. Sai ya fara jin haushinki cewa ke demands ɗin ki ya masa yawa a kai. Wannan respect ɗin sai ya fara ƙarewa. Kamin ki sani an fara maganan banza. In yayi tsanani kuma hannu ya kai, an fara duka. Saboda mai kin zama masa babban liability. Ya fa san dama responsibility sa ne amma ya take shi. So tun da ya take ke, me ya kamata ki yi? Sai ki tashi tsaye ki nemi rights ɗinki, ko ba haka ba?
Haka ne.
To kin ga in an fara samun wannan tashin hankalin, babu daɗin zaman aure kuma. Kiga shi ma sai a shiga depression. Shi ma an dinga a social media kiga an fara "Hide my ID, hide my ID, hide my ID."
A gani?
Ko kuma kiga ya je ya auro wata da take wani sana'anta.
Tabbas.
Shi kenan ya manta da ke fa kenan. Kin ga an samu babban matsala kenan ga mu mata.
Haka ne.
Sai kuma in kina gidan iyaye shi ma, a ce ke kan kin ƙi ki yi aure kuma aiki ma ba kya yi. Kin ga wannan word ɗin nan, shi kaɗai ya isa ya saki cikin tunani. Kalman nan kaɗai a ce miki kin ƙi ki yi aure kuma kin ƙi ki nemi abin yi, kullum sai kwanciya da chatting, hiran banza da samari a waya. Wannan kaɗai ya ishe ki ba. Ba sai an je nesa kuma ba.
Ƙwarai da gaske, ba sai an je nesa ba, kalmar nan
Ya ishe ki, ya ishe ki, sai aga kina ramewa. Wallahi. Amma kana busy ka, kana fita kana neman aikin ka, kana sana'an ka, kana komai, ina ruwanka?
Iyaye ma in kin tashi tafiya missing ɗinki ma za su yi.
Ƙwarai da gaske.
Sosai, sun san cewa in kin tafi fa kin tafi, wani ne zai je ya mallake duka wannan up and down ɗin nan.
Ya mora.
To shine. So kin ga illa ce ga kuma ga ƙwaƙwalwa da kuma health ma. Zazzaɓi fa sai ya kama ki ba shiri. Kin dinga zazzaɓi kina rasa menene, ashe babu abin yi ne.
Babu ko sisi.
Ba ko sisi a purse.
To, yanzu za mu je ga tambayar mu na ƙarshe: wani shawara zaki iya ba wa matasanmu game da muhimmancin sana'a?
Duk dai maganganun da muke ta yin nan a ciki dai shawarwari ne duka. Duka kowane tambaya da kika mun a cikin ansan da nake ba shawara na daga cikinsa. So kin ga ba sai an zauna ma an ce i kaza, i kaza zan taimake ka kaza ba. Daga examples ɗin da nake bayarwa nan ma ya ishe ka maka san cewa wannan fa shawara ce ake baka. Kin fahimta ko?
Na fahimta.
Sabida kin gani kamar yadda na ce zai zama maka illa ga ƙwaƙwalwa. So in baka son wannan, me ya kamata? Sai ka tashi ka nemi abin yi. Kuma respect ne ga family da society and everywhere. In baka son wannan, sai ka tashi ka nemi abin yi. Taimakon kanka ne. Baka da matsalar cewa sai ka jira uncle ɗinka a kaza ya maka, sai ka jira kakanka na kaza ya maka. Ka riga ka samu kama kanka. So kin ga ba sai an tsaya an fayyace komai ba ma, daga wa'annan maganganun ma ya ishe ka kasancewa dole fa in tashi tsaye. Kuma maganar rena sana'a, shawaran da zan bayar, kar a rena ko mun ƙanƙantansa.
Ƙwarai da gaske.
Ko mun ƙanƙantansa, kar ka ce kai ka girmi wannan aikin. Baka girme shi ba tunda baka da kuɗinsa. Kin gane? Kai ka girmi, a'a, ka je ka yi ta saka tiles a gidan wani babban mutum haka kawai, ka je kai ne kwaɓa siminti, ka je ka yi ta mammanna masa tiles, at the end of the day ya ɗauki 20,000 ya baka. To sai ka yi sati ma baka riƙe 20 ɗin ba.
In ba ka nema na kanka ba.
So kar a rena sana'a ko mun ƙanƙantarsa, a yi ta yi, a yi shi. Kamar yadda nake gaya ma 'yar uwata, tunda eh kin iya kitso, kina kitso, gashi za ki tafi university. Kamin ki tafi ki yi ƙoƙari ki saya su hand dryer, su stretcher, ki saya shampoo ɗinki kala kala da conditioner, ki tafi da shi hostel.
Haka ne.
Dole za a samu wata da za ta ce ina so in wanke kai, sai ce ina yi, ki wanke mata ta baki 200.
Sosai.
In ta ce to stretching, ai ina stretching, ki stretching mata ta baki 300. Kin ga a mutum ɗaya kin samu ɗarin ki biyar.
Ƙwarai da gaske.
In ta ce za ta yi kitso, ina kitso, tunda hostel ne, ki mata a na 200. Kin ga kin tashi da 700.
Haka ne.
Kin ga ai ba a rena ba. Ta tashi da 700 da ya ishe ta ta sayi indomie, a'a ta ɗan ci handout ɗinsu ɗan 200, 300, ta saya da shi, ba sai ta dinga kiran gida ba.
Ƙwarai da gaske.
So kin gani ai ba ta rena wannan sana'an ba. So kar mu rena sana'a ko mun ƙanƙantansa. Mu riƙe shi sai mu roki Allah, Allah zai sa mana albarka.
To muna fata Allah ya sa mana albarka a duk abin da muke yi. To mun gode, da fatan da idan muka sake gayyatan ki za ki zo mana wannan shirin.
Insha Allah.
Da kuma fatan dai masu kallon mu kun ƙaru da wa'innan bayanan da baƙuwar tamu ta yau ta kawo mana. Domin kuwa a duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na zauren matasa tare da ni mai gabatarwa Firdaus Musa Ɗan Tsoho da kuma baƙuwa ta yau Hurairatu Muhammad da kuma abokan aiki na inda suka tabbatar da cewa wannan shirin ya zo gare ku, da kuma mai ɗaukar nan wannan shirin, muke cewa musu masu kallon mu a huta lafiya, sai mu sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.